Menene hukuncin wanda ƙaddara, yawa ƙaddara ta sa suka san juna kafin su yi aure?
Na'am.
Eh, ƙaddara.
Allah ji kan malam. To wannan wani waske zabo ne ko? Yawa. To bari mun da malam ce kaddara, mun bar shi a kaddara din. Wannan tambayar tana da muhimmanci fa. Saboda ni ma na fuskanci wannan irin tambayoyi din. Akwai malaman bid'a ko kuma ce jahilai, ba na ce malaman bid'a ba, hatta malaman da ake cewa Ahlus sunna kamar malami da ishara kai, sukan ba da fatawa wai in dai mace ta sadu da namiji ta hanyar da bai halarsa babu aure har abada a tsakaninsu. To wannan ba daidai ba ne. Ina fatan fahimta. Idan shaiɗan ya rinjaye ku kun biye wa son zuciyarku kun yi zina kafin ku yi aure, to abin da ke kanku shine da kai da ita ku tuba kuma kurba juna asiri. Ina fatan fahimta. Akwai aure tsakaninku, sannan akwai ansar tuba. Allah na jira ne, ya ayyuhallazina asrafu ala anfusihim la taq ya ibadil ladina asrafu yaya yawa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Cewa ku bayina kar ku taɓa yanke ƙauna da rahama Allah Maɗaukakin sarki, Allah na gafarta zunubai gaba ɗaya. Abin da ke kai shine ku tuba da ƙa'idodin da malamai suka sa, annadamu ala na fata wa niyatu Allah uda ila dhanbin wa yatrukal ma'asiyata ga fi sa'ata in kan mutalbisan biha, sai mutum ya kiyaye wayannan ƙa'idoji, to Allah zai ansa tuba. Ko muna ƙarfa ku yi aure tsakanin ku, ku rufa juna asiri. To amma a kes ɗin da ya zama ko Allah, to ko da an yi ciki Allah ya kiyaye, to har yanzu akwai aure tsakaninku. Ina fata an fahimta. Kar kuma wani uban ya ce wai ɗan shi ba zai aure ƴar iska ba, ai ɗan nashi ne, shine farkon ɗan iska, ko ba haka ba? Dan ba ɗan iska ɗaya ba ne. To ya kamata dai iyaye, dan na fuskanci wannan matsalar, sai mun shirya auren an je ƙauye sai uban ya ce shi ɗan shi ba zai aure ƴar iska ba. To wannan ba daidai ba ne. Ban son buɗe kafa dai, Allah sai akwai dai aure tsakaninsu, akwai kuma damar tuba. Assalamu alaikum.
Na'am. Na'am. To, shekana, bismillah.
To akwai mas'ala guda biyu. Akwai ita kanta cewa idan auren, idan an yi wannan saduwa ɗin, shin wannan ciki yana da wata alfarma? Ina fatan fahimta. Wasu ke kallon baya da wata alfarma ko da cikin suka ce za a ɗaura mata aure. Wasu ke ganin cewa ai yanzu tana cikin wani idda ce ta wani ciki wanda ba shari'a ta shar'anta shi ba. Suna ganin cewa har sai ta haife wannan ɗan tukuna sannan a ɗaura aure. Kaman ko da ba ciki saduwa da ya da ita, wasu na ganin cewa sai ta istibra'i jini ɗaya sannan a ɗaura masa aure. Wasu na ganin wannan saduwar ba ta da ƙima, shi istibra'i an sa na ɗaurin aure ne tabbatacce a musulunci. Ina fatan fahimta. By extension, shi ɗan da aka haifa sakamakon ciki ɗin na waye? Nashi ko nata? Eh? Nata ko nashi? To kaga na ku samu nasu ɗin. Dan na san fato mu ta malikiya nata ne. Ina fatan fahimta. Amma su Sheikhul Islam ina ji sai aka Ibn Rawiya da wasu malamai suna ce a'a, ba wani magana cewa ɗan shi ne matuƙa, musamman ma ya da ya amsa, to ɗa ne nashi ne, za a jinginta, zai gade shi, zai gaje ta kuma. Amma wannan fa ba kafa ce ku je kun ga ƴan mutane ciki ku ce ayin ai dole zai a dawo abin nan fa ɗan ku ne ba. Allah shi yayi. Shi sana za a yi ɗaurawa in dai a wannan fatuwa ta biyu, to za a yi ɗaura auren, auren kuma yayi. Allah ya samu dace. Kuma a halin da ake ciki ina ganin ya fi zama matsala a rayuwar da muke ciki. Allah shi kiyaye. Wassalamu alaikum. Ku duba Majmu'ul Fatawa, duk bayanin sana nan a ciki.